Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP zaɓen da ya gabata, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce hukumar zaɓe da masu ruwa da tsaki sun yi namijin ƙoƙari a zaɓen da ya gabata, amma dai dole a kwance rigiza a sake shiri domin daƙile aikin masu shirin maguɗi ko ta halin kaka. Ministan sadarwa na tarayyar Najeriya Malam Ali Isa Pantami ya ce kusan sau miliyan 13 masu mugun nufi suka yi yunƙurin yi wa hukumar INEC kutse a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata. Duk da kasancewar hukumar INEC ta gaza yin gwajin na'urar BVAS kamar yadda yake bisa tsari kafin gudanar da zaɓe, hukumar ta ce a shirye take ta kaucewa dukkanin matsaloli ko kurakuran da aka gani a baya idan zaɓen gwamna ya zo. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce ko shakka babu hukumomin tsaro da masu ruwa da tsaki a harkar zaɓe sun yi rawar gani a babban zaɓen da ya gabata kenan na 'yan takarar shugaban ƙasa, wanda kuma ya ce hakan ya biyo bayan kaucewa son zuciya ne da wasu tsirarin marasa kishin ƙasa suka so sanyawa a harkokin zaɓen. Sanata Kwankwaso ya yi wannan lafazi ne a gabar da yake tattaunawa da Freedom Radio kan shirye-shiryen jam'iyyarsa na shiga zaɓen gwamna da za a yi nan da kwanaki 3 masu zuwa. Sai dai kuma Kwankwaso ya jaddada cewa sun samu bayanan sirri na masu neman tayar da zaune tsaye da kuma waɗanda suke son yin maguɗi a wannan zaɓe da ke tafe, wanda yake ganin cewa hakan wani mummunan shiri ne da zai hana Kano zaman lafiya.
Jita-jitar da tafi ƙarfi shine na overvoting. Ana tunanin wannan mutane so sun samu takaddu wanda za su je su zuba a cikin akwatu domin sun san ba su da nasara don a soke wannan akwatu. To dama dai agents mu an babba su training daidai gwargwado, amma abin da ke muhimmi shine duk wanda yake da wani labari ko na wani ko na wata mata ko na wani mutum wanda yake ya sami irin wannan takarda, lallai a himmata a sanar da jami'an tsaro da kuma su agents ɗinmu da sauran mutane waɗanda za su je wannan gurin zaɓe. Kuma muna kira ga duka su kansu wakilan INEC da suke wannan gurare, kar su yarda a haɗa kai da su a cutar da al'umma, a cutar da jiha. Ya kamata su tsaya su yi abin da ya dace, domin duk fafutukan nan da ake yi, babban abin da muka sa a gaba shine yadda matasan nan za su sami tsari mai kyau na rayuwarsu.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar NNPP zaɓen da ya gabata. Zargin yunkuri na yin magudi a harkar zaɓe dai, kamar yadda aka sani, kusan kowane kusa a jam'iyyun siyasa yana gamuwa da shi, wanda hatta su kansu jami'an hukumomin tsaro da ita kanta INEC ba su tsira ba wajen jifan su da wannan zargi a wasu lokuta, wanda a wasu jihohin ma zargin ya fi karkata ne ga INEC da jami'anta, ta yadda masu hamayya ke zargin za a haɗa kai da jami'an INEC ɗin wajen yin magudin zaɓe. Ta wata fuskar kuma masu tsinkaye yana ganin amfani ko rashin amfani da na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS shi ma wani salo ne da zai iya sanyawa a yi magudin cikin sauƙi ko akasin haka, musamman ta hanyar aikewa da sakamakon zaɓen ta na'ura ko saɓanin haka, wanda an ga yadda gabanin zaɓen shugaban ƙasa INEC ɗin ta ƙaddamar da gwajin na'urar ta BVAS a yankuna daban-daban na Najeriya, wadda kuma bayan kammala zaɓen da wasu ke jin cewa ya zo da kurakurai, kotu ta bawa hukumar zaɓen izinin sabunta na'urar domin tunkarar zaɓen gwamna. Sai dai kuma zargin shine anya babu wata a ƙasa kan ƙin rashin gwada na'urar a wannan lokaci, musamman da suka tabbatar da cewa ba za su yi sakaci wajen aika sakamakon zaɓen ta na'ura ba. Koma dai mai ke ciki akwai a gefe guda shi kansa rumbun adana bayanan na hukumar INEC yana gamuwa da yunkurin masu kutse domin lalata shirin na tabbatar da ganin cewa an yi zaɓe ingantacce. Ministan sadarwa na tarayyar Najeriya Malam Ali Isa Pantami shi aka jiyo yana bayyana yadda ɓata gari suka yi yunkurin kaiwa rumbun INEC ɗin.
Farmaki kusan sau miliyan 13 a zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata kenan, wanda a cewarsa cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a Abuja, kutsen an yi yunƙurinsa a ciki da wajen Najeriya. Pantami ya ce sau 12,988,978 aka so yi wa INEC ɗin kutse, tunda a iya ranar zaɓe kawai an yi kutsen sama da sau miliyan 6. To amma kuma a ganin minista, wannan ma wata babbar nasara ce a ce an iya daƙile wannan yunkuri ba tare da masu kutsen sun samu nasara ba. A cikin tattaunawar gauta da jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar INEC ɗin a Najeriya, Hajiya Zainab Aminu, dukkanin kurakuran da aka gani a zaɓen da ya gabata ya zame musu darasi na sake ɗaura ɗamara, kuma ba za a maimaita su ba a zaɓen gwamna da ke tafi.
Ta inda aka ɗan samu tsaiko shine lokacin da ake ƙoƙarin aikiwa da sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe, aka ɗan samu tangarɗar na'ura wanda bai rasa nasaba da cunkoso da ya yawa akan shi wannan shafin namu. Ana ƙoƙarin ɗaura sakamakon zaɓe, mutane da dama na ƙoƙarin ziyartar wannan shafin domin su duba abin da yake gudana a wurin. Amma hukumar zaɓe ta daɗa aiki, akwai department na ICT sun yi aiki a kai, an daɗa inganta wannan na'urar da kuma wannan shafin domin ya ba mu dama mu aiwatar da ayyuka. Wa'annan kurakuran da aka samu a baya an yi identifying ɗinsu, an kuma ƙoƙarin gyara su.
Hajiya Zainab Aminu kenan, jami'ar hulɗa da jama'a a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC. Kamar yadda kuka ji, haka kusan dukkanin maganganun 'yan siyasar a wannan taƙi yake da alaƙar kai tsaye da zaɓen gwamna da na 'yan majalisar dokokin jihohi da ke tafi, wanda a Kano ana iya cewa lamarin yana neman ɗaukar zafi, musamman tsakanin jam'iyyu biyu, APC da babbar mai hamayya NNPP. A shirye-shiryenmu na baya an ji ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP ɗin, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana fayyace cewa ba su taɓa faɗin cewa idan sun samu mulki za su zo da gilli na rushe-rushe ba, amma kuma wasu na riga malam masallaci wajen yi musu yarfan siyasa. To amma dai a yau cikin masu martani kan wancan lafazi na Abba Gida Gida, mun ji Abbas Sarkin Yaƙin Ganduje yana yin warwara kan lamarin.
A kamfen ɗinsa a baya, Kwankwaso ya faɗa ya ce masarautun nan za su rushe su, za su rushe duk wani gine-gine wanda aka yi aka samu ci gaba a jihar Kano. Kuma a halin Kwankwaso ya faɗi magana, shi ya zo ya ce ba haka ba ne. To ina kira da mutanen jihar Kano kar su sake su ce za su ba su dama, dalili gallaza mutane za su yi. Shi Kwankwaso da kishin al'umma ne da shi, yana da makaranta private a Abuja, bai ɗau ɗan talaka guda ɗaya ya kai makaranta ya ce karatu ba, so suke su samu dama su ebi kuɗin jihar Kano su je su yi takarar shugaban ƙasa. To mutanen jihar Kano, ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mutum ne mai kishi, ba a taɓa samun sa da wani laifi ba. A fito da sassafe rana Asabar a zaɓe shi.
Matashi Abbas Sarkin Yaƙin Ganduje kenan, ɗan Gandujiya a Kano. To amma kuma lafazin nasa na zuwa ne a gabar da muka ji jigon siyasa a jam'iyyar NNPP ɗin, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, yana bayyana cewa su fa idan sun zo mulki gyara za su yi, ba wai wata mummunar manufa ba, kuma muddin talakawan Kano za su ci gaba da kyautata musu zato, sannan a hankali Abba Kabiru Yusuf zai tsamo musu kitse daga cikin wuta.
An yi kira ga al'ummar jihar Kano, kafataninmu, mazanmu da matanmu, manyanmu da yaranmu. Zarar 18 ga watan Maris za a yi zaɓen gwamna da zaɓen 'yan majalisar jiha guda 40. Muna roƙon al'ummar jihar Kano mu fito kwanmu da kwarkwatanmu mu kada ƙuri'a ga Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida domin Abba ya zama gwamnan Kano. Mu fita daga cikin musifu da aka jefa jihar Kano a ciki. A fito a zaɓi jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai kayan daɗi, domin a kwaci al'umma daga cikin wannan hali na yunwa, hali na fatara, hali na rashin jin daɗi.
Dakta Abdullahi Baffa Bichi kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa a zaɓen da ya gabata kuma jigon siyasa a jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma shi ma kalaman nasa na zuwa ne a yayin da Ibrahim Mai Shinku ta farkin alheri ke cewa su fa a matsayinsa na 'yan kasuwa ba za su manta tarihin yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya so zama sillar kasara kasuwar Sabon Gari ba, don haka mai bunu a gindi ba zai kai gudunmawar kashe gobara ba.
Duk lalacewa da tattalin arzikin kasuwar Sabon Gari ta yi, ummul aba'isin ta mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A san da ya dawo gwamnati daga 2011 zuwa 2015 kan ya sauka, cikin dare ya ɗauko gireda bulldozer ya ɗebo jami'an tsaro ya zo sai ta kasuwar Sabon Gari ya ce zai rushe ta. Haka ya ɗaga wa duk mutumin da yake cikin kasuwar Sabon Gari hankali, ba mu bacci ba da mu da iyalanmu, muka kwanta muka ce sai da duk ya bata kawunan mu. Allah ya taka wannan abun birki, ya ce daman kasuwar nan temporary take. Da ya ci gaba da zama a gwamnan Kano kafin 2019 sai ya rushe kasuwar Sabon Gari ko ya sai da ita. Allah ya koran mana Rabi'u Musa Kwankwaso. Amma yanzu duk mutumin da Allah ya mallaka wa arziki, ko a Kwari ko a Idi ko a Tirayam, ya ce in sun zo a matsayinsa na wanda yake so, wanda Allah ba zai kawo ku gwamnatin Kano ba.
Ba wai ga Ibrahim Mai Shinku kaɗai ba, hatta shi kansa SA Gidado Ahmad Satatima ya leƙo yana gaya wa talakawa cewar kada fa a yi musu roman baka, domin babu wani ɗan takarar gwamna da ya kai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna cancanta.
Inda Allah ya taimake mu ya mana muwafuka, mutanen jihar Kano su suke ba da shaida a kansa. Saboda haka muna kira ga malamai, sarakuna, 'yan kasuwa, al'umma gari, wannan Nasiru Yusuf Gawuna shine mafita, musamman ga ma'aikata. In ka duba yanzu tagomashin da ya zo wa ma'aikata da shi, cewar idan Allah ya ba shi dama ya zama gwamna, zai dawo da tsarin nan da aka taɓa yi a gwamnatin Malam Shekarau na bawa ma'aikata kuɗin rago da kuɗin gero. A haka mai girma gwamna ya yi aikin da kaka faɗin Najeriya babu gwamnan da ya samu damar da ya yi aikin da ya na raye ƙasa.
SA Gidado Ahmad Satatima kenan, hadimin gwamnatin Gandujiya a Kano. Domin cikar burin suna kafa gwamnati, tuni ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun 'yan jam'iyya suka himmatu da nufin ganin sun kai labari a wannan zaɓe da za a fafata nan da kwanaki 3 masu zuwa. Yayin ziyarar da ƙungiyoyin masoya Gawuna Garo ke ci gaba da kaiwa shugaban hukumar tattara haraji a Kano, wato Abdulrazak Datti Salihi. Mun ji shugaban ƙungiyar Gawuna Hasken Kanawa Alhaji Ali Romo yana bayyana irin shirin da suka yi na ganin APC ta kai ga nasara.
Da girma ciyaman, telolin cikinmu muka riƙa ƙoƙarin samar da wata rijista wadda muke samun unguwanni da muke da su a ƙwarar birni, duk yanda muke da members ɗinmu wanda ya shafi tela, za mu ba shi wannan form ɗin. Idan ya zaga cikin unguwanni, yara da ake ƙoƙarin sun yi karatu sun gama sakandare ba su samu damar ci gaba saboda yanayin rayuwa ba, to mukan ɗan kamo su a yi musu rijista. Amma sai mutum ya zo da katin shi na zaɓe, wanda mun tabbatar tunda muna magana ne ta harkar siyasa, kuma muna so mu taimaki tsarin ne don a samu nasara.
Kammala jawabin Alhaji Ali Romo ɗin, sai shi ma shugaban hukumar tara harajin Kanan ya fara magantuwa, yana mai ci gaba da fayyace muhimmancin ƙungiyoyi a wannan tafiya, cewar da su ne za a kai gaci a tafiyar Gawuna Garo.
Ƙungiyoyi suna da tasiri wajen zaɓe da kuma wajen wayar da mutane, abin da ake cewa mobilization, to da mutane. Yanzu kuka duba ɗin kuɗin nan ku da yawa haka, na tabbata kowa yana da iyaye, kuma kowa yana da ƴan uwa, kowa yana da ƙanne da abokai. Wannan jajircewa da kuke yi, kuke yin abu da jininku da aljihunku, in Allah ya so ya da mu ma za mu ci gaba tallafa muku domin ya zamanto kun yi ƙoƙari kun shiga loko da sako, kun fito mana da mutane domin a zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan zaɓe da za a yi, domin ya zamanto an samu ci gaba a jihar Kano.
Abdulrazak Datti Salihi kenan, shugaban hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano. Kuma suna wannan shiri ne a gabar da ko'odinatocin Hajiya Laila Buhari a Kano ta tsakiya cikin PDP suka zo domin bayar da gudunmawa a jam'iyyar NNPP, har ma daraktan yaƙin neman zaɓen Abba Gida Gida Honorable Abbas Sani Abbas yake yi musu jawabin maraba da shigowa gidan yaƙin kwatar 'yancin Kanawa.
Tun suna farfaganda, tun suna ba da tsoro, sai muke faɗa wa mutane mun fi kusanan su. Macijin tsimma ne, macijin tsimma baya cizo, macijin tsimma baya motsi. Wannan kanan tamu yanzu ko sun so ko sun ki ko sun yadda ko ba su yadda ba, in dai za a zuba zaɓe, Allah ya nuna mana 18 ga wata. Yanzu muna celebration, yanzu muna murna, yanzu muna godiya Allah, Abba Gida Gida ya zama zaɓaɓɓen gwamnati.
Honorable Abbas Sani Abbas kenan, DG na Abba Gida Gida a jihar Kano. Hallau dai motsin 'yan kwankwasiyar wajen kushe ayyukan gwamnatin Gandujiyar bai karya wa hadimanta gwiwa ba, domin mun ji Honorable Ahmad Dauda Lawan na ci gaba da ɗorawa da fayyace dalilai da suka sanya ya kamata mutanen Kano su sake yi wa APC kara idan lokacin wannan zaɓe ya zo.
Al'umma Kano, muna kira a gare ku, ku yanke mana hukunci a matsayin maganganun da kowane ɗan takara ke faɗa. Kowa ya riga ya san cewa gwani na ɗan takara ta da Nasiru Yusuf Gawuna yana magana cewa duk mutumin da Allah wa bayan giji ya ba gwamnan jihar Kano zai bi shi, kuma sannan za a ba da shawarar da za a samu nasara. To duk mutumin da yake faɗa irin wannan, ina mai tabbatar muku shine wanda bai ɗauki wannan mulkin a mutu ko a rai ba. Sabanin wasu 'yan takara suna magana cewa in ba su ci zaɓe ba cutar su aka yi, suna magana cewa yau sun je sun kai ƙarar hukumar zaɓe, yau sun kai ƙarar jami'an tsaro, yau sun kai ƙarar abubuwa da dama. To wannan yana tabbatarwa cewa idan Allah ya ba ɗan takararmu, mun gode wa Allah, kuma muna fata muna kyakkyawan zato ɗan takararmu shine zai tsare kujerar gwamnan jihar Kano. Babu wanda zai yarda iyalinsa ko ƴaƴansa su fita su je su zaɓi wani tsari ba tsarin da ta Nasiru Yusuf Gawuna ba.
SA Comrade Ahmad Dauda Lawan kenan, mai bawa gwamna Ganduje shawara kan ayyukan raya ƙasa. Haka dai shi ma SA Honorable Nasiru Dorayi muka ji shi yana bayyana shirin da ƙungiyar su ta Northern Nigeria Advocate for Tinubu Gawuna Garo ta yi na rama wa kura aniyarta da alheri bayan biya musu kuɗin ofis da ya ce Murtala Garo ya yi a kwanakin nan.
Honorable Murtala Sule Garo, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi, ɗan takarar deputy gwamna kuma deputy gwamna da izinin Allah. Gode masa na ɗaukar nauyi da biya mana kuɗin ofis da aka yi da yawun 'yan ƙungiya gaba ɗaya, muna masa godiya, muna fata Allah ya kai mu mu taya shi murna ta cin zaɓen mai girma Gawuna da shi da Murtala Sule Garo. Batun wannan jan hula da ake duk wani ya zama labari. Wancan karan ma da aka yi mutane ne an riga an ba su haushi bayan da za su. Gawuna ai mutum ne wanda ya buga da shugabanni kuma duka excellent, ba shi da matsala da su.
SA Honorable Nasidi Ɗorayi kenan, mai bawa gwamna shawara kan yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Kafin mu ɗora da batun takarar gwamna, bari mu tsahirta mu leƙa sauran batutuwan siyasa, inda za mu ji abin da Ibrahim Golden Cheya ke faɗi game da fatan da suke da shi ga Sanata Barau Jibrin Maliya na zama sabon shugaban majalisar dattawa.
Wannan kujera ta Senate President, muna kiran da al'ummar Kano da Allah sa shi a cikin addu'a, saboda wannan kujera tana da muhimmanci ga mutanen Kano kuma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Za mu kira da malamanmu na sunna na kuma Kadiriya da Tijaniya da dukkan sarakunan mu gabaki ɗaya, muna so a sa shi cikin addu'a dan abin da yake buƙata kenan dan a samu nasara a wannan kujera. Kaga dai an tura shi wakilci na Kano ta Arewa, kuma kowa ya san abubuwan da mai girma Barau Jibrin yayi, ya gina wajen university guda uku, kuma an gina dan adam yadda ya kamata, an yi tituna, an taimaki mutane.
Ibrahim Golden Cheya, hadimin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Sanatan da kamar yadda kuka ji a baya, rikicin siyasa ya barke tsakanin magoya bayansa da Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu kan zargin ɓata suna da danganta su da shirin yin taɓare ga gwamnatin da 'yan APC ke fatan kafawa ta Gawuna, wanda a karo na gaba Mai Wudadu ya sake shigowa ɗauke da tambihi kan alaƙar siyasarsa da Barau da kuma yadda ya ce sanatan na bayar da ƙofa masu ziga-zigi na neman haɗa shi da jama'a.
Ina so mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya da kai da dukkanin masoyanka ka gane cewar duk wanda idan an zo an yi wani abu ko a kafar yada labarai ko waye zai dinga baka shawara ko ya dinga ƙoƙarin ya kai ƙara, wannan ba masoyinka ba ne. Misali, an shigo kafar yada labarai irin su Amina Adam da su Ibrahim Umar sun taba mai girma Janaral Magashi, amma ba gidan rediyo na zo ko na yi faɗa da su ko na kai su ƙara ba, zuwa ne na roƙe su na ce ubana ne, ina cin arziki a gare shi, a yi min kara dan Allah. Kaga na tare wannan adawar da ake da shi, yanzu baka jin ta. To wannan shine masoyinka wanda duk zai ji za a taba ka, yayi ƙoƙari ya tare maka wannan faɗan ta hanyar kwantar da wannan abun, ba ta hanyar tunzura mutane su ci gaba da rigima da kai ba.
Matashi Ɗahiru Ahmad Mai Wudadu kenan, hadimin siyasar gidan AA Zaura. Da hakan ne kuma za mu leƙa ƙaramar hukumar Tarauni, wacce magaji shi ma dai hadimin gidan Barau Jibrin ɗin Adamu Abdullahi Karkasara yana kira ga jama'ar su da su fito ranar zaɓe domin yi wa Gawuna kara.
Bisa jagorancin dakarunmu masoya da magoya bayan Sanata Barau Jibrin na Port for Local Government, mu fito mu tabbatar mun zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da Honorable Abubakar Zakari Habu Fi'e, duba da irin nagartarsu da dacewarsu. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai tarihi mai kyau na ayyukan alkhairi, mutunta mutane, girmama manya da kuma kishi da taimako wajen ganin cewa ya ciyar da yankinsa gaba, kamar yadda ya riƙe ciyaman ya abubuwa na alkhairi, mataimakinsa ya abubuwa na alkhairi. Abubakar Zakari Fi'e lokacin da ya majalisar jiha ba mazaɓar da bai ka ayyuki ba a ƙaramar hukumar Tarauni.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya. Tunda an dawo batun takarar gwamna, yanzu bari mu ji abin da Bashir Shata Kabo ke faɗi kan fatan su na ganin sun kai Nasiru Gawuna gidan gwamnati a matsayin sabon gwamna.
Muna kiran ga dukkanin wanda yake son zai zaɓi jam'iyyar APC da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, kowa ya fito. Jam'iyya ta yi tanaji, al'ummar jihar Kano sun yi tanaji, ba wani yaro da yake feke kansa ya shawa kansa wani dayis ya zo ya gaya mana cewa wai zai hana a zaɓi Nasiru Isu. Wa'annan mutanen da kuke ganin cewa wai kun isa, mu ma za mu zo mu gaba da gaba da ku, domin a nan aka haife mu, domin zaɓen Isu Gawuna duk wanda ya zo aka yi wannan harkar zai samu lada kuma zai samu ni'ima a tattare da shi da dukkanin abubuwan da kake a jihar Kano.
Matashi Bashir Shata Kabo ɗan gandujiya a Kano. Idan muka leƙa jam'iyyar PRP mai alamar mabuɗi kuwa, mun ji Sadiq Haruna Dundu yana fayyace nagartar ɗawisin Kanawa Alhaji Salihu Tanko ya kasai, yana mai tabbatar da cewa duk cikin 'yan takarar gwamna babu kamarsa wajen kishin ciyar da jihar Kano gaba.
Saboda nagartarsa wanda kowa ya riga ya sani a Kano, duk a cikin 'yan takarar nan babu wanda yake kamar sa.
Wane dalilai ka dogara da su da ya bambanta shi da sauran 'yan takara?
Mutumin nan shine kaɗai ya fara yin manufofi a Kano wanda duk sauran 'yan takara suka sata. Wani sai ya hau zai ta hauragiyarsa, wani sai daga baya mai gidansa zai ce masa ga abin da zai duk. Sannan mutumin nan shi kaɗai ne ɗan takara a cikin duk 'yan takarar nan wanda ba shi da ubangida, wanda ka san cewa idan ya hau shi wannan tsare-tsaren nasa da ya yi na manufofinsa su zai aiwatar da su ba tare da wani mai gidansa ya ce masa ka yi wannan ko ka kai wannan ba. Ta yaya za a ce wannan jam'iyya ƙaramar jam'iyya ce bayan wannan jam'iyya ita ce ta haifi kowace jam'iyya a Kano?
Honorable Sadiq Haruna Dundu kenan, hadimin ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PRP Salihu Tanko ya kasai. Da yake su ma jam'iyyar PDP suna motsawa kan nasa ɗan takarar gwamnan. Idan ba a manta ba, a ƙarshen makon jiya ne aka ga wata tsohuwar zumunta ta dawo sabuwa tsakanin gwamnan Kano Ganduje da Sanata Malam Ibrahim Shekarau, wanda wannan ya jefa shakku a zakatan wasu daga cikin mabiya, har ma suke cewa ba su fa gane ba wai an yi gabas da kare. Awwalu Waro mai zane ya shigo da tambihi kan fahimtar su game da wannan motsi na siyasa da yawa kana kenan tsakanin tsohon gwamna da jagoran Gandujiya.
Iya fahimtar da kowa iwo wannan ziyara da mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kai jagoran mu mai girma Sardauna har gida da kuma rakiya gurin ta'aziyya, wannan tsantsar daraja da mutunci ne. Amma idan magana ake yi ta mai girma gwamna ya zo ya kawo mai girma Sardauna ziyara ne domin a bada umarni mu daga gidan Sardauna a yi wani ɗan takara, to wannan na gani ba a yi wa gwamnan adalci ba, ba a yi wa Sardauna adalci ba. Amma mu magana ake yi, Sardauna ya riga ya ba wa dukkanin ilahirin masoya da mabiya umarni, ba ma shawara ba, a yi Sadiq Aminu Wali na jam'iyyar PDP, domin amana da aka danka masa ta Sadiq da amana da aka bashi ta shugabancin jam'iyya a matsayinsa na dattijo, ba ma ji zai zo i harshe biyu.
Awalu Waro mai zane kenan, shugaban ƙungiyar sai abin da Sardauna ya ce cikin jam'iyyar PDP a Kano. Shi ma dai Abubakar Abdullahi Kanabaru, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa magoya bayan Sardaunan Kano, ya shigo ɗauke da godiya ga Malam Sha'aban Sharaɗa, ɗan takarar gwamnan Kano na ADP, bisa gudunmawar da ya ce ya bawa 'yan kasuwa bayan gamuwa da iftila'in gobara, wanda yake jin cewa la'akari da halayen Malam Sha'aban, duk wanda ya zaɓe shi tamkar ya zaɓi Malam Shekarau ne.
Magana da ake ta Malam Ibrahim Shekarau yana goyon bayan ɗan takarar tsintsiya, wannan shi ake kira labari na ƙanzan kurege. Malam Ibrahim Shekarau baya antifati. Mu kanmu in za mu amfani da tsarin Malam Ibrahim Shekarau, za mu ce Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ne ɗan takarar Malam Ibrahim Shekarau a gwamnan jihar Kano, amma ba za mu ari bakin Malam Ibrahim Shekarau mu ci ma albasa ba. Amma duk mai ganin mutuncin Malam, to Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ne ɗan takarar gwamnan jihar Kano ranar Asabar.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa magoya bayan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Da wannan kuma za mu leƙa yankin Gezawa, inda muka ji Murtala na Buhari yayin wata ziyara da shugabannin ADP suka kai masa. Yana kira ga shugaban ƙasa dangane da wahalhalun da talakawa suke sha, cewar tunda an yi zaɓe ba kuɗi a baya, ya kamata yanzu idan an kammala zaɓen gwamna talakawa su ga canji.
Girma shugaban ƙasa, ka yi wa Allah da an gama zaɓen gwamnoni a sakan mana kuɗi, mu talaka muna cikin matsala, banda kiɗa da kira a gwamnatinka babu abin da muke ji mu talakawa. Don haka shugabannin jam'iyyar ADP, wannan ziyara da kuka kawo mana muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma irin abubuwan da suke faruwa a jam'iyyar ADP, wannan ba wani abu bane, siyasa ce. Kuma mu kun san siyasa dama wahalar ta muka sani, ba mu san daɗin ta ba. Tuna fa daga APC muka fito, kowa ya koma mazaɓarsa, ije i zauna da mutanensa, ba haƙurƙurtar da jama'a, muna da makoma a siyasa.
Matashi Murtala na Buhari kenan a jam'iyyar ADP mai littafi. Daga Gezawan kuma sai mu tafi ƙaramar hukumar Warawa, inda muka je Alhaji Ɗan Tsoho Tanagar yana roƙon jama'ar yankinsa da su sake sahalewa Honorable Labaran Abdullah Madari ya maimaita kowace nagarta ce gare shi.
Dan mai sammu majority leader Aliyu Labaran Abdul Madari, wani muke neman taimako daga gurin Allah da goyon bayan jama'a domin a fito a bamu haɗin kai a taimaka a zaɓe shi a ɗan majalisar jiha da mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da mataimakin da Dr. Murtala Sule Garo. Dan majalisa a ƙaramar hukumar Wara zakara ne wanda zakaran gwajin dafi, wanda dukkan wanda al'ummar da suke ƙaramar hukumar Wara ta sani kuma ta gani da idan ta abubuwan da yake na alheri a ƙaramar hukumar Wara. Idan mutum yana shakka, dukkan mazaɓun nan guda 15 ya zo a nuna masa ayyukan ɗan majalisa.
Dattijo Alhaji Ɗan Tsoho Tanagar kenan a yankin ƙaramar hukumar Warawa. Shi kuwa ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Kumbotso a APC, Honorable Sagira Abdulkadir Fanshekara, taro ya haɗa na magoya baya a mazaɓar Sabuwar Gandu bayan ajiye shahadar waɗansu 'ya'yan jam'iyyar NNPP tare da dawowa APC. Har ma a lokacin shugabar mata Hajiya Zainab Adamu Kwarin Barka ke bayyana dalilin da ya sa suka dawo gidan Sagiru Fanshekara.
Tafiya ce mun yi ta a baya, amma fa ba mu kai ga gaci ba. Yanzu mun dawo jam'iyya mai amana, wacce muke so mu tafiya, tafiyar da za ta kai mu gaci. Wanda muke so zuwa gaba, Sabuwar Gandu ta zama da unguwa ce ta ɗaya wacce ake magana a kanta. Saboda an yi mana alkawari a baya an kasa cikawa. Abin da yake damun mata kenan a cikin garin nan, yasa mata ba sa kawo gudunmuwa. Amma yanzu muna sa rai mata za su yi dariya. Saboda Sagiru Fan Shekara. Mutum ne mai yi mai taimakon mata da talakawa.
Hajiya Zainab Adamu Kwarin Barka kenan, shugabar mata ta mazaɓar Sabuwar Gandu da ta dawo cikin jam'iyyar APC a yankin Kumbotso. Can kuwa idan mun sake komawa Tarauni, shugaban ƙaramar hukumar ne wanda kuma ɗan takarar majalisar jiha ne na ƙaramar hukumar, wato Honorable Abubakar Zakara Habu PA, ya ƙaddamar da rabon takardun ɗaukar aiki ga wasu mutanen yankin sa a matsayin malaman makaranta, wanda ya ja hankalinsu da su kasance jakadu na gari.
Sannan malamin makaranta ba iya koyarwa ba, yana ba da tarbiyya. Allah ya sa mu ci gaba da ɗaukar wasu wanda suka zama hidimotoci, su ma muna taya su munna. Allah ya sa su riƙe gaskiya kuma su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Domin shi headmaster kamar uba ne, da ma malamin makaranta gaba ɗaya, halin da 'ya'yanka suke ciki fiye da kai. Malamin makaranta yakan zauna da 'ya'ya fiye da awas ɗin da babansu yake zama da su.
Honorable Abubakar Zakari Habu PA kenan, ɗan takarar majalisar dokokin Kano na ƙaramar hukumar Tarauni a jam'iyyar APC.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.